Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin sabon salo, sabon yanayi da gabatar muku da sabon labari mai ɗauke da sabon al'amura. Labari mai suna Haka So Yake. Tabbas kun daɗe kuna jiran wannan labari, to Allah bai nufe mu ba sai yau Allah ya ba mu daman fara ɗaura muku shi. Don haka za ku raka samun shi a kowane sati a daidai wannan lokaci. Kada a manta da danna mana subscribe a channel namu na Atuwa TV da ke nan kan YouTube. Mun gode.
Haka So Yake kashi na biyu, episode 2. To masu sauraro, idan ba mu manta ba, a kashi na farko, wato episode 1, mun tsaya ne a daidai inda 'yan fashi suka yi duka wa Malam Aminu a yayin da suka shiga gidansa cikin dare. Ci gaba. Wace ce Afnan? Afnan ɗiya ce ga Malam Aminu da Sajida. Afnan su biyu kaɗai iyayensu suka haifa, wato Malam Aminu da Sajida. Da ita da ɗan uwanta Muhammad wanda ake wa laƙabi da Mubin. Afnan ta kasance tana yawan ziyartar ƙanwar mamanta a can wani gari tsallaken boda na Cameroon. Hajiya Zainab ce ƙanwar mahaifiyar Afnan ke zaune tsakar gida. Wata ce ta shigo mai suna Salma. Ina kwana Hajiya? Hajiya ce ta amsa mata. Salma ta ce, Hajiya, Afnan fa? Hajiya ta ce, Salma, Afnan tana ɗaki. Kiranta Hajiya ta fara, Afnan, Afnan, shiru amma babu amsa. Hajiya ta ce, kin ga Salma, shiga kawai ki same ta. Ciki Salma ta shiga tana ta kira Afnan. Ko da ta shiga sai ta tadda ta kishingiɗe tana bacci. Salma ta ce, jini wannan yarinya. Ke da kika ce da sassafe za mu fita kuma sai ki kwanta kina bacci? Ɗan buginta ta yi kaɗan. A firgice Afnan ta buɗe ido. Ta ce, haba Salma, wannan wani irin tashin mutum a bacci ne? Salma ta ce, dalla can malama, ke fa da bakin ki jiya kika ce muna idar da sallah. Da gari ya ɗan fara haske za mu fita, yanzu kuma ki zo ki wani buɗe baki kina ta bacci, dubi agogo ki ga ƙarfe nawa. Afnan ta ce, au, afwan, ai na manta gaba ɗaya. Salma ta ce, dole man ki manta tunda abin bai dame ki ba. Afnan ta ce, malama, wai kan waye kawo shawarar aje daji ne da zaki ce abin bai dame ni ba? Salma ta ce, to ni dai yanzu koma menene, tashi mu tafi. Afnan ta ce, to bari na canza kaya. Salma ta ce, ke daji ne fa ba wai wajen fati ba. Idan kika sa kaya mai kyau ma lalacewa zai yi. Kawai ki sa hijabin ki mu tafi. Afnan ta ce, to shikenan mu je.
Haka so yake, shiga zuciya yake, ya samu gurin fake, cire shi wuya yake.
Labarin Malam Bilal da Saudat. Bilal malamin makaranta ne na Islamiyya. Ajin Malam Bilal na ɗauke da ɗalibai mata. Malam Bilal ba shi da wasa, kullum fuskarsa ɗaure take. Ga shi kyakkyawan saurayi, son kowa ƙin wanda ya rasa, sai dai amma bai da fara'a, ya cika kuma jan aji. ‘Yan mata da yawa suna son sa, amma rashin sakin fuskarsa ya sa ba sa iya tunkararsa. Amma akwai ɗaya a ciki da ta fice mai ƙwarin hanta. Sau tari takan rubuta saƙon wasiƙa na takarda ta sa a takardun ɗalibansa ƙanana da yake karantarwa. Yakan yawan cin karo da saƙonnin soyayya daga wajen mutum guda, amma bai taɓa kulawa ba. Wani lokacin ma ko karantawa baya yi sai ya yaga ko ya jefar. Abun na damun Saudat sosai.
Ko sau ɗaya ne ta yi burin a ce Malam Bilal ya maida mata daga cikin saƙonnin da take aikawa, amma ina, bai taɓa maida mata ba. Saudat na da ilimi matuƙa, amma sau biyu ake yi mata repeat ake maida ta baya. Ba don komai ba sai don Malam Bilal. A duk lokacin da aka zo rubuta jarrabawa na canza aji, da gangan Saudat sai ta ƙi yin abu mai kyau, sai ta yi yadda za ta faɗi. Sau biyu take maimaita aji biyar, haka aji na shida ma.
A raina ki na riƙe, ki manta kowa ne ki riƙe.
Malam Bilal ya kasance ɓangaren firamare yake karantarwa, baya shiga ɓangaren sakandare. Akan wannan dalili Saudat ta ƙi gaba ta ƙi baya, a kullum tana mai sa ran za ta samu soyayyar Malam Bilal. Malam Bilal ke zaune a ajin malamai, wato staff room. Wata ɗaliba ce ta shigo ta ce, "Sannu malam, ina yini?" Ya ce, "Yauwa, sannu." Ta ce, "Malam, ga takardun aikin gida na 'yan ajinmu da ka ce na tara." Ya ce, "Ok, ajiye su a nan." Ajiye mai ta a kan teburi ta fice. Biro ya ciro a aljihunsa na gaba ya fara yin maki. Yana ta maki sai da ya zo ɗaya kafin na ƙarshe, yana buɗe cikin littafin ya ci karo da saƙon Saudat. Buɗewa ya yi ya fara karantawa kamar haka: "Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ma'abocin hasken fuska da zuciya. Bayan gaisuwa da fatan alkhairi, ina sake miƙa ƙoƙon barata domin samun soyayyarka. Na sani cikin mazaje kai ka kasance na daban ne, amma ba zan gaji ba wajen neman soyayyarka. Zan yi alfahari ko da sau ɗaya ne idan ka waiwayi wannan wawuyar zuciyar da take ta haukan sonka. Ka huta lafiya daga mai sonka, mai fatan kasancewa matarka, Saudat Ismail." Malam Bilal na gama karantawa ya daki kan teburi. Wai wannan wacce mara kunyar yarinya ce? Ya zama dole na nemo wannan yarinyar na yi maganinta, saboda abin nata na neman wuce gona da iri. Juya bayan takardar yayi, ya yi rubutu kamar haka: "Ina godiya da wannan ƙauna da kike min, sai dai zan so na ga wannan zuciya da take hauka a kaina. Ban sani ba ko kin shirya da bayyana mini kanki. Daga Bilal Abubakar." Naɗewa ya maida ya saka a wannan littafi da ya tsinci wasiƙar. Miƙewa ya tsaya rai ɓace ya ce, "Wannan ne kaɗai hanyar da zan iya bi na same ki domin na koya miki hankali." A ɓangaren su Afnan, Afnan da ƙawarta Salma ne ke tafiya a dokar daji. Wani waje suka iso da ke ɗauke da shukoki iri-iri. Salma ta ce, "Yawwa Afnan, ga gonar mutum." Afnan ta ce, "Kai, gonanku babba ne, yanzu wannan duka na babanku ne Salma?" Salma ta ce, "Eh Afnan, na abbanmu ne, sannan kowa ya yi shukansa a ciki. Abbanmu ya ce kowa ya shuka abin da yake so. Zo mu je ta wancan ɓangaren ma ki gani." Ciki suka shige sosai, wani ɓangare suka iso daga cikin gonar. Salma ta ce, "Yauwa, to kin ga dukkan nan wajen nawa ne." Afnan ta ce, "Kai don Allah, yanzu wa'annan abubuwan wajen nan gaba ɗaya naki ne, ke kika shuka?" Salma ta ce, "Eh Afnan, nawa ne, ni da Baba Karami ƙanina muka shuka." Salma ta ce, Afnan ta ce, "Gaskiya kun ji daɗin ku." Salma ta ce, "Kuma ai garinku kuna yi ko?" Afnan ta ce, "Tab, mu ina muke da damar yin wani gona? Ai mu kullum sai dai karatu. Daga ina kike makaranta, ina za ki makaranta?" Salma ta ce, "Aiko kun ji daɗi, an yi muku zaɓi mai kyau saboda karatu abu ne mai kyau." Afnan ta ce, "Haka ne Salma, amma me yasa ku ba kwa zuwa makaranta ne?" Yanayin Salma ne ɗan sauya kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Afnan, ina ƙaunar karatu amma gidanmu ba a barin mata su yi karatu, sai dai maza. Wai karatun mace buɗe hanya ne na lalacewar tarbiyya." Salma ta ce, Afnan ta ce, "Ikon Allah, shi abban naku ne ya ce haka?" Salma ta ce, "Eh Afnan." Afnan ta ce, "Aiko ba haka ba ne, domin kuwa malamarmu a makaranta ta ce ilmantar da mace ɗaya tamkar ilmantar da duniya ne, saboda komai daren daɗewa mace uwa ce, uwa kuma ita ke tarbiyyan 'ya'ya, tarbiyya ko sai da ilimi, don haka yin karatun mace alheri ne, ba hanyar lalacewar tarbiyya ba ne ba."
Salma ta ce, haka ne Afnan, maganar ki gaskiya ne, amma kin san nan mu ƙauye ne, ba a damu da karatu ba, musamman ma na ɗiya mace. Ajiyar zuciya Afnan ta yi ta ce, to shikenan, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Yanzu mu samu mu koma gida ko? Na ga rana ya fara yi. Na ga rana ta fara yi. Salma ta ce, haka ne, amma baki tsinki soɓo ba, kin manta dalilin da ya kawo mu ma, kin ce kina son ganyen soɓo? Afnan ta ce, wallahi gaba ɗaya jikina ne ya mutu, na tausayawa yanayin ki Salma. Mu tsinka to mu tafi. Ta ce to. Tsinkan ganyen soɓo suka fara yi. Kowannensu yanayin ta babu daɗi, shiru, babu wacce ta sake yin magana. Ɗan ɗago kai Afnan ta yi, sai ta hangi wani saurayi na nufo inda suke, riƙe da jarkar ruwa da kuma zabgegiyar wuƙa a hannunsa. Razana Afnan ta yi matuƙa, kasa magana ta yi, sai ɗan taɓa Salma ta yi. Salma ta ce, me ya faru ne Afnan? Nuni da hannu Afnan ta yi mata. Ɗagowa ita ma Salman ta yi, ta kalle shi. Gaba ɗayansu razana suka yi. Suka duba gaba da baya kuma babu wani mahalukin. Sai suka zuba wa sarautan Allah ido. To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen kashi na biyu a cikin wannan labari na Haka So Yake. Kada a manta da danna mana subscribe, sannan a ci gaba da bibiyan mu a wannan channel namu na YouTube mai suna Atwa TV. A danna subscribe, a danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗaura sabbin shirye-shiryen mu kai tsaye za su same ku. Sannan muna mai sake ba da haƙuri akan labarin Tarkon Ƙauna da muke ɗaurawa bidiyo. Akwai matsala da muka samu da ba za mu iya ci gaba da ɗaura bidiyo ba, sai dai amma ba za mu bar ku haka ba. Za mu riƙa ɗaura muku hoto da kuma murya fassara na Hausa kamar haka. Na tabbata ta wannan salo ma za ku fahimci wani saƙo ne wannan shirin yake isarwa. A taku har kullum mai muku fatan alkhairi, Amatullah Muhammad Al'amin. Ga masu son kasancewa a group namu na WhatsApp, suna iya tuntuɓan wannan namba namu ta WhatsApp a yi mana voice note domin mu tantance mace ce ko namiji, domin group namu ba ma haɗa maza da mata waje guda, musamman in ya kasance mace na da aure. Haka masu buƙatar kasancewa da mu a Facebook kuma za su iya searching na group namu na Tarkon Ƙauna ko kuma Arewa Top Writers Association, wato ATWA. Za su iya su yi searching na labarin Tarkon Ƙauna Amatullah Muhammad Al'amin, ko kuma a yi searching na Arewa Top Writers Association ATWA in bracket. A ɗaya daga cikin waɗannan group ɗin gaba ɗaya za a iya samun shirye-shiryenmu a rubuce. Kada a manta da danna mana subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye. Sannan wannan labari na Haka So Yake zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Talata insha Allahu. Duk ranar Talata da misalin ƙarfe 11 na dare zai riƙa zuwa muku in Allah ya yarda. Ku tsammaci zuwan kashi na uku. Kada a manta da danna subscribe, sannan a ci gaba da bibiya. Labari ne da ke ɗauke da darussa masu tarin yawa, akwai nishaɗi kuma a cikinsa. Kada ku gansa haka a juye, labari ne mai sarƙaƙiya. Akasari kuma irin waɗannan labarai dama a farko ba a fahimtar me labarin ke nufi. Dole sai an tafi tsakiya-tsakiya haka nan zuwa ƙarshe-ƙarshe kafin a fahimci wani saƙo labarin ke isarwa. Mun gode, mun bar ku lafiya.
Shi haka so yake, shiga zuciya yake, ya samu gurin fake, cire shi wuya yake. A raina kina riƙe, ki manta kowa ne ke riƙe, ko ina kin mallake, naki ne amshi ki riƙe, so ya taɓa raina.
Na rasa me ke damuna ke ce.
Ofishin Mat shuka gashi tun safe yana cikin ofishi ya ƙi fita. Leda ce ta ɓullo ta bayanta. Ɗan razana Alif ce ta juyo. Leda ta ce, "Ina kwana?" Alif ta ce, "Kwana kuma? Ko baci ga yanzu rana bane?" Ta ce, "Ki haƙuri, wallahi abubuwan ne suka yi yawa." Mat ne ya ɓullo ya ce, "Ah, kin taho Laila?" Alif ya hanga ya ce, "Alif, ke ce? Ya ne? Yau kin zo kamfani?" Juya ya ga Laila ya ce, "Laila, ai tun ɗazu ina ta tsammanin ki, fatan kin kammala?" Ta ce, "Eh, na gama, na kammala, ga su a nan." Dukan wani tsare-tsare an yi su. Wani fayil ta miƙa masa. Karɓa ya gani ya ce, "Masha Allah." Ta ce, "Komai na gama, abin da ya rage kawai lasisi ne."